أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليه السلام ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi ziyara ta al-ma'sumun alaihimussalam, wato daga kan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da sayyida da kuma a'immatu ahlul baiti alaihimussalam guda 12. Kamar yadda ya gabata, mun yi maganganu a cikin zamammaki da dama waɗanda muka ɗauko bayani akan abin da ya shafi falsafa ko kuma hikima ta ita wannan ziyara da ake yi ta al'a'imma al-masumun alaihimussalam, musamman ma ziyarar Imam Hussein alaihi salam da ma dukkanin wato ainihin ziyarar dukkanin a'imma alaihimussalam. Wannan mun yi magana akan banda ibra da mutum yake ɗauka, to kuma yana samun wato ainihin kusanci da Allah ta hanyar tunawa da mutuwa da kuma gudar wato ainihin saɓo, saboda wanda yake yawan saɓawa da mutuwa, to kuma saɓon shi da kuma kauce hanya yana karanta hakikata. Wani lokacin gafala da kuma mantawa da cewa za mu bar wannan duniya, za mu koma wata duniya ta daban, wadda a nan ne za mu samu sakamakon dukkanin abin da muka aikata a wannan duniya. To gafala da wannan da mantawa yakan sanya ɗan adam ya kauce hanya ya kuma ringa aikata wasu ayyuka waɗanda ba su dace da makami na kamala ta ɗan adam wanda Allah ya sauko da shi a wannan duniya domin ya kai zuwa gare ta ba. To a cikin ƙari kuma mun yi magana akan cewa ita ziyara ta a'imma alaihimussalam tana ƙarawa wato ainihin mumini kusanci da shi imami da kuma jaddada bai'a da wila'a ga makamin wato ainihin annabta idan ziyara ta annabi ce sallallahu alaihi wa alihi, da kuma makami na wato ainihin imamanci ga a'imma alaihimussalam. To yau za mu ƙara wata nukta wadda ita ma a cikin wato ainihin ziyarori na a'imma alaihimussalam za mu iya wato ainihin ihsasinsu, za mu iya wato ainihin jin su a jikinmu, ko kuma za mu iya fahimtar su da wato ainihin, ko kuma za mu iya fahimtar su wato ainihin da hankalinmu. Wannan nukuta ita ce nukuta ta ilimi da kuma aƙida. Idan muka bibiyi waɗannan a ziyarori na a'imma, za mu ga cewa suna koyar da mu abubuwa daban-daban na ɓangarori na rayuwa, wanda insha Allahu ba za mu iya kawo su duka ba, to amma dai bakin gwargwado za mu yi ƙoƙari a cikin wannan shiri ɗin mu ringa kawo su a hankali a hankali, ɗaya bayan ɗaya. Akwai jawanib na da yawa, wato ɓangarori da yawa na rayuwa wanda ziyarorin a'imma alaihimussalam suke koyar da mu. To yanzu daga cikin abin da za mu yi magana shine abin da ya shafi ilimi da kuma wato ainihin aƙida. Za mu ga cewa a cikin ilimin ziyara, saboda ita ziyara ita ma wata makaranta ce, wani ilimi ne mai zaman kanshi. Kamar yadda muka sani, a'imma alaihimussalam sun yi amfani ta hanyar addu'o'i da kuma su kansu ziyarori wajen ilmantar da mu. Misali, idan muka ɗauki Ziyarori ko kuma addu'o'i waɗanda Al'imam Ali As-Sajjad, wato Zainul Abidin, ya koyar da mu, za mu ga addu'o'i ne, amma kuma a cikinsu ilimi ne. Addu'a ce, Allahumma kaza da kaza, to amma kuma a ciki za mu ga ilimin tauhidi, a ciki za mu ga ilimin wato ainihin zamantakewa, za mu ga abubuwa da yawa a cikin waɗannan addu'o'i. To haka ita ma ziyara da suka koyar da mu alaihimussalam, za mu ga tana ɗauke da abubuwa da yawa. Idan muka duba a cikin Az-Ziyara Aljami'a Alkabira, za mu ga cewa Imam alaihi salam, wato Imam Alhadi alaihi salam, yana magana akan wasu siffofi waɗanda suke da alaƙa da su a'imma alaihimussalam. Yana cewa: "Assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwati wa mawdi'ar risalati wa mukhtalafal mala'ikati wa mahbital wahyi wa ma'dinar rahma wa khuzzanal ilmi wa muntahal hilmi wa usulal karam wa qadatal umam wa awliya an-ni'am wa anasir al-abrar wa da'aim al-akhyar wa sasat al-ibad wa arkan al-bilad wa abwab al-iman wa umana ar-rahman wa sulalat an-nabiyyin wa safwat al-mursalin wa itrata khiyarati rabbil alamin wa rahmatullahi wa barakatuh." A cikin wannan maƙta ɗin, wato cikin wannan abin da muka karanta, wani ɓangare ne na ita wato ainihin ita wannan ziyara, yake cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ku ma'abuta ko kuma ya ku dangin ko kuma 'ya'ya ko ahalin nubuwa, ya ahla baitin nubuwa, wato iyalai na gidan annabta. Sannan kuma yake karantar da mu cewa kuma gurin da aka sanya saƙo, wato ma'abuta gidan annabta da kuma ma'abuta gurin da aka wato ainihin aiko da saƙo ko kuma aka ajiye risala, wato annabta kenan. Sannan kuma mukhtalafal mala'ika, wato guri ne na zuwan mala'iku, suna kaiwa suna kawowa a wannan guri. Sannan kuma guri ne wanda wahayi ya sako, mahbital wahayi wa ma'adinar rahmati wa khuzzanal ilmi. To a nan kaga bayan muna magana misali akan ilimi da kuma aƙida, to za mu ga cewa akwai ɓangare guda biyu da za mu iya fuskanta a wannan kalma ɗin, cewa shin muna so ne mu ce ita ziyara tana nuna mana ilimin a'imma, ko kuma a'a, ita ziyara ta hanyar ta muna samun ilimi? To alal haƙiƙa duka guda biyun ne. Wannan za mu ga cewa Imam alaihi salam yana so ya yabi a'imma, ya ziyarce su waɗanda wato ainihin suka gabace shi kenan. To amma kuma a daidai lokacin kuma yana gaya mana wasu sifofi na a'imma ɗin. A daidai lokaci guda mu yana ilmantar da mu ga fa waɗannan a'imma ɗin da kuka yi imani da su, ga irin siffofin da suke ɗauke da su. Kuma a daidai lokaci guda kuma yana gaya mana fa cewa to kuma fa su ma fa ma'abota ilmi ne. Shine yake cewa kuma khuzzanal ilmi, wato mataskata su a'imma kenan ta ilimi. Wane ilimin? Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda da yawa a wasu guraren a cikin ziyarori da kuma ruwayoyi za mu iya wato ainihin fahimtar ita wannan ma'ana. Saboda haka kaga a nan mas'ala ta ilimi ta fito mana a cikin wannan maƙta na wato ainihin wannan ziyara. Sannan yake cewa wa muntahal hilm, sannan kuma su maƙura ne na haƙuri. Kamar yadda muka sani, mun san cewa a'imma alaihimussalam haƙiƙatan haƙuri wato siffa ce daga cikin siffofinsu. In aka ce siffa wannan tabbatacciya ce ga mutum, to haƙiƙatan ba za ka taɓa shi raba shi da wannan siffa ɗin ba. Kamar yadda za mu gani, ko da ma mutum addi, wato irin mu, wanda wato ba cikin auliya Allah da kuma wato ainihin ma'asumun alaihimussalam ba, Za mu ga cewa wani cikinmu zai iya zamantowa ya siffantu da wata siffa mai kyau, ɗabi'a mai kyau, kuma ba zai taɓa rabuwa da ita ba, kuma har ma mutane su san shi da wannan siffa ɗin. Za ka ji an ce ai wane yana da haƙuri. To in ka ji mutane suna cewa wane yana da haƙuri, to in ka je ka zauna tare da shi, ka yi mu'amala da shi, za ka ga haƙiƙatan yana da haƙuri ɗin, musamman ma idan ya zamanto masu shaidar shi akan haƙuri ɗin ko wannan halin mai kyau a dukkanin mabambantan mutane ne, wato da na nesa da shi da na kusa da shi. Wani lokacin wani za a gan shi a mutanen nesa da shi yana da haƙuri, wato duk wanda ya san shi na nesa da shi ya san yana da haƙuri. Saboda me? Saboda yana mu'amala da shi wadda take 'yar kaɗan. Ta iya yiwuwa ƙila bai san cewa yana da haƙuri dukka ciki da bai ba, wato a cikin gida da waje. To amma idan ya zamanto 'yan waje sun ba da shaida kuma 'yan cikin gida ma sun bayar da shaida cewa eh, wane yana da haƙuri, to kaga wannan ya tabbata. To in ka je kai mu'amala da shi, ko da kwata rana ɗaya ce, to za ka fahimci wannan haƙuri ɗin ya bayyana a gare shi. To saboda haka a'imma alaihimus salam, ɗaya daga cikin siffofi wanda Imam ya siffanta su da shi, kuma wadda siffa ce ta haƙiƙa a tattare da su, shine wannan haƙuri ɗin. Da muka duba sirarsu za mu gani Imam tun daga kan wato Amirul Mu'minina alaihi salam, irin haƙurin da ya yi, wanda haƙuri kuma wanda na inda ya ga damar ya ƙi yin haƙuri ɗin ko ya ɗau mataki akan wata mas'ala zai iya ɗauka, amma sai ya zamanto cewa ya haƙura saboda masalih, wato maslahohi na addini da kuma wanzuwar shi addini ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan ya ci gaba da cewa kuma su wato ainihin usulal ƙarami, wato asali ne, usul ne, ginshiƙi ne suna karamci alaihimussalam. Sannan kuma yake cewa wa qadatal umam, wato ainihin jagorori ne na al'ummu, wato ba qadatal umma kaɗai ba, wato ba jagororin al'umma kawai ba, wato mu ce al'umman musulmi kaɗai, a'a, al'umam, wato al'ummu daban-daban, wanda mun sani cewa hakikatan musulmi da wanda ba musulmi ba da yawa za mu ga cewa sukan nuna wato ainihin ƙaunarsu da soyayyarsu ga Ahlul Baiti alaihimussalam, kamar yadda inda makwancin a'imma alaihimussalam yake, wasu musamman inda ya zamanto cewa babu matsaloli na abin da ya shafi zafin, me za mu kira abin, kamar zafin aƙida na wasu, tsoro haka. Kamar misali za mu iya ganin a'imma alaihimussalam, kamar misali Kazimiyya, waɗanda a'immar da suke a kwance a wannan guri, za mu ga cewa wani guri ne wanda wato ainihin ba kowane mumini ne yake samun wato ainihin dama zuwa ziyartar su cikin jin daɗin rai ba, musamman ma a zamani na baya, a lokutan baya kafin wannan lokaci yanzu da aka samu ci gaba, saboda sun zamanto suna kewaye da mutane, wato makwancinsu yana kewaye da mutane waɗanda suna da matsala da mabiya Ahlul Baiti alaihimussalam. To yanzu ne dai Allah ta'ala yake ƙara buɗawa, ya zamanto wannan guri yake ake ƙara samun sauƙi a hankali a hankali. To amma idan ya zamanto, abin da ya sa na kawo wannan, idan guri ya zamanto akwai a'imma alaihimussalam kuma ya zamanto guri ne amintacce, babu wata matsala. Misali idan muka ɗauki haramin Imam Rida alaihi salam, wanda yake zamantowa baya da wata matsala ta aminci ko tsaro da sauransu, to za mu ga cewa Imam alaihi salam masu ziyartar shi ba wai kaɗai iya 'yan shi'a shi ne ba, 'yan shi'a suna ziyartar shi, Ahlus sunna suna ziyartar shi, hatta wasu daga cikin waɗanda suke ba ma musulmi ba kamar kiristoci. To wannan abu ne sananne a haramin Imam Rida alaihi salam. To kuma kowane imami inda za a bar wato ainihin fage wannan makwancin nashi, a bar fage ga dukkanin wanda yake buƙata ya ziyara, to za a ga kowanne ɓangare na al'ummu sukan je su ziyarci. Saboda me? Sun karanta wasu daga cikinsu, su wane ne waɗannan a'imma ɗin. Ba wai a'imma ne waɗanda suka so kaɗai su keɓanta da iya al'umma, wato mabiyansu 'yan shi'a ko musulmi kaɗai ko wani abu mai kama da haka ba. A'imma ne, jagorori ne waɗanda suka wato ainihin ba da sadaukar da rayuwarsu ga dukkanin al'umma. Dukkanin wanda ya zo yana da buƙata, za su yi masa wannan buƙata.
In tambaya ta kake da ita ta ilimi, sawa'un kai mabiyinsu ne ko kai ma mai saba musu ne ma kullum, to zai zamanto ainihin sun saurare ka kuma sun baka amsar tambayar da kai da wato abin da ya shafi addini kenan. Idan muka ɗauka da duka rayuwar duniya da kuma rayuwar addini, dukkanin ta a'imma alaihimus salam ba sa warewa cewa wannan mabiyinsu ne, wannan ba mabiyinsu ba ne. To ta wannan babin ya zamanto cewa waɗanda ba ma musulmi ba ma har sukan iya karanta wasu abubuwa daga cikin waɗannan abubuwan nasu wa halaye nasu domin mi su zamanto ainihin sun tasirantu da wannan, kuma har ya zamanto wata ran ma su ji suna sha'awa da shauƙi na zuwa su ziyarci waɗannan mutane waɗanda suke wato ainihin waɗanda suke manyan mutane a wannan rayuwa tamu ta duniya da kuma rayuwa ta lahira. To wannan kenan. Saboda haka shi yasa ya cinye ya ce a nan wa qadatal umam wa awliya an-ni'am wa anasir al-abrar wa da'imal akhyar wa sasatal ibad wa arkanal bilad wa abwabal iman wa umana ar-rahman. To nan nake so in zo a cewa abwabal iman ita kuma ɗayar wato ainihin khisla ɗin ko kuma ɗayan kalmar da muka faɗa ta aƙida, to anan ta zo. To anan ita ma za mu ƙara maimaita abin da muka faɗa akan ilimi. Su a'imma alaihimussalam a cikin ziyararsu idan kana karantawa za ka ci karo da ilimi mai tari na tauhidi, na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a lokaci guda za kuma ka ci karo da wato abubuwan da suke nuna cewa alaƙarsu su ma kansu kuma da tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. A nan ƙofofi ne na imani, ƙofofin imani, wato ainihin kowane imami idan ka ɗauke shi to ƙofa ce wadda za ta kai ka zuwa ga imani, wato zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, wato duk dai abin da ya shafi aƙida da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda za mu gani a cikin koyawarsu wato ainihin irin ƙarfafa tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa daga cikin addu'o'i sukan fara ne da kaɗaita Allah da godiya gare shi, wato ainihin da jinjina zuwa gare shi kafin ma a zo a fara addu'ar da ake so a fara. To wannan kenan. Kaga a nan za mu fahimci cewa a'imma alaihimussalam ƙofofi ne na wato ainihin imani, sannan kuma amintattu ne na Allah. Me yasa suka zamanto amintattun Allah? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki amana, wato ainihin aminci na saƙon da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi, to a bayan shi zai zamanto su ne wanda za su kiyaye wannan saƙo ɗin cikin aminci da kuma amana. To anan shi ya sa ya kira su da umana ar-rahman. Sannan kuma su ne sulala ta annabiyina wa safwatul mursalin. To ga su nan dai da abubuwa da wato ainihin siffofi da yawa waɗanda al'imam alaihi salam ya siffanta su da shi. Saboda haka in muka duba za mu ga cewa hakikatan wannan siffa guda biyu za mu iya ƙarawa da ita akan ainihin menene hikima ta ziyara ta ma'asumin alaihimussalam. To insha Allah dai za mu ci gaba a zama na gaba akan waɗannan mas'aloli waɗanda za mu ƙara fahimtar menene ziyara, menene fa'idarta, wani kuma natijoji, waɗannan natijoji take bayarwa. A kafin zama na gaba ɗin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.